Mamaki Sukainat ke kallon ta jin wai ta kawo mata ne, yaushe ma rabon da ta samu kallon arziki daga gare su, bare kuma har a ce ta samu damar da za su bata kulawa. Cikin sanyin murya ta ce, "Na gode da kulawarki, sai dai bana sha'awar shan fura." A take fara'ar fuskar Nadiya suka gushe, a ɗan fusace ta ce, "Wannan ai rainin hankali ne, ta ya zan kawo miki abin arziki sannan ki ƙi karɓa?" Baki Suki ta taɓe domin ta tabbata yanzu hasashenta sun zama gaskiya da abin da Nadiyar ta shirya mata. Cikin dakewar zuciya ta ce, "To, ni dai bana sha'awarsa, don haka sai ki koma da abinki." Ta ƙara shi tana mai miƙewa don gabatar da sallah. Cikin sauri Nadiya ta sha gaban da ta ce, "Tunda na kawo miki sai kin sha, don ba zan koma da shi ba." "Ikon Allah," Sukaina ta furta tana mai kallon Nadiya da ta babbake mata a gaba. Juyawa ta yi da niyyar barin wajen, Nadiya ta finciko ta ta ƙarfin gaske ta faɗa kan gado. Hawa Nadiya ta wai a dole sai ta ɗura wa Sukainat furar. Cikin sa'a Allah ya ba wa Sukainat nasara ta kifar da kofin furar. A haukace Nadiya ta shiga dukan cikinta tana cewa, "Baki isa ki sa in yi asara ba wallahi, ko da ƙarfi sai na fitar da wannan matsiyacin cikin da ‘'ya'yana ba za su haɗa ‘'yan uba da kowa ba." Cikin azabar fitar da numfashi ta ce, "Ki ɗaga ni." Kin ɗaga ta Nadiya ta yi, sai ma sake bugun cikin da take. Sai ta gaji dan kanta kafin ta ɗaga ta. Ta fice daga cikin ɗakin tana huci. Wani irin kuka mai ban tausayi Suki ta fashe da shi cike da tsananin azaban ciwon da cikin ta ke mata. Da ƙyar ta iya janyo wayarta da ke gefen bedside drawer ta shiga contact ɗin lambar Ahmad. Ta fito da shi wanda rabon da ta kira sa, ko da ta kira shi har ta manta. Ita ko ta sake rintsewa cikin tsananin azaba da ƙunan zuciya jin babu kati a wayarta. "Please call me" ta shiga tura masa, amma kusan minti 10 bai kira ba. Hannu ta sanya ta sake share hawayenta kafin ta aro kuɗi a kamfanin MTN ta kira sa. Amma har ya katse bai amsa ba. Ci gaba da kiran ta yi tana murƙususu yayin da hannunta ɗaya ke kan cikinta. Cikin tsawa ta ji muryarsa yana cewa, "Kiran uban me kike yi mini a wannan lokacin? Ko bashi kike bi na da zaki addabe ni da kira?" Cikin muryar marar lafiya irin wanda yake jin jiki tace, "Don girman Allah Ahmad, don girman Allah ya Ahmad, ba dan ni ba, ka zo ka taimake ni ka kai ni asibiti, wallahi ji nake kamar zan mutu." Duk da tsanar da yake mata, hakan bai hana shi jin wani iri ba da ya ji ta ambaci mutuwa. Ba yabo ba fallasa ya ce, "Me ke damun ki?" Dan sanyi ta ji a ranta jin yadda ya amsa mata dan a ɗan sake. "Mama Rufi ce ta yi min, don Allah ka zo ka kai ni asibiti kar in rasa abin da ke ciki na." A daƙile ya ce, "Okay," sannan ya katse kiran nata. Ci gaba da murƙusu ta yi akan gadonta ganin har ta shafe sama da awa ɗaya babu shi babu alamarsa, ga wani damshi da ke bin cinyoyinta. Cikin tsananin ciwo ta fara rarrafawa ta fita don ba za ta iya miƙewa ba. Daidai za ta shiga falon ta jiyo muryar Nadiya na cewa, "Kar ki damu aminiyata, tunda bata sha ba ya zube cikin sauƙi ba, ai ni na zubar da shi ta ƙarfin tsiya don bana zaton cikin zai zauna." Bata ji mai wayar ta faɗa ba sai dariya da Nadiya ta kece da shi tace, "Ai ƙarshen sama ai ƙarashe sama zan ƙarshen ta ma zamanta ya zo a gidan nan insha Allah." Hankali ta sanya hannu ta share hawayen da suka zubo mata, hannu ta ɗaura a saman cikin nata tana roƙon Allah da ya kuɓutar mata da abin da ke cikinta daga sharrin su. Ƙarasa shiga falon ta a daidai lokacin da Nadiya ke cewa, "Yaushe za mu koma wajen Boka Duroni ɗin?" Dan ƙasa ƙarasawa ta yi ganin Sukainat. "Za mu yi magana anjima," aminiyar ta faɗa tana datse kiran. Wani shegen kallo ta watsa mata kafin a fusace ta ce, "Uwar me kike nema a ɗakina da zaki shigo min ba tare da kin nemi izini na ba?" Cikin yanayin sanyi da ta ce, "Don Allah ki taimaka ki kai ni asibiti, wallahi ji nake kamar zan mutu." Harara Nadiya ta maka mata kamar idanunta za su zazzako ƙasa ta ce, "Ai tsakanina da ke babu taimako, ko da kuwa shure-shuren mutuwa kike." Na gama faɗin haka, tana gama faɗin haka ta shige bedroom ɗinta tare da banko mata ƙofa. Da ƙyar ta iya jan ƙafarta ta fita lokacin da ta ji jini ya ɓalle mata, a kuma daidai lokacin ne Ahmad ya shigo ya ganta jini ya ɓata mata jiki. Durƙusawa ya a kusa da ita yana cewa, "Me ya same ki haka?" Bai jin jiran amsar ta ba ya nufi bedroom ɗin Nadiya. Tana ganin ta taso da gudu ta faɗa jikinsa tare da fashewa da kukan kissa. Da sauri ya ɗago ta yana tambayar ta me yake damunta. Hawaye ta share kafin ta ce, "Matarka na zargi na da son zubar mata da ciki, bayan kuma ni yunƙurin hana ta na yi da take yi da take son zubarwa. Ni ban san irin ƙiyayyar da yarinyar nan ke maka ba." Janye ta yi daga jikinsa ya juya a fusace ya nufi hanyar fita. Da sauri ta janyo hannunsa ta faɗa jikinsa cikin muryar kuka ta ce, "Kar ka yi mata komai, yanzu ka je ka kai ta hospital tukunna, in ka dawo sai ka zo ka ɗauki matakin da ya dace." Kamar wani soko ya gyaɗa mata kai cike da gamsuwa da maganarta har bakin ƙofar sashenta ta ƙakosa, inda Sukainat ke durƙushe a hannunta ta sanya ta saƙalo wuyan Ahmad tare da haɗe bakin su waje ɗaya.
Idanu Suki ta runtse don ba za ta iya jurar ganin su haka ba, ji take kamar zuciyarta za ta fashe. Ga azaban ciwo, ga kuma takaicin da suke sake ƙunsa mata. Sai da Nadiya ta yi kissing ɗinsa son ranta kafin ta janye bakinta daga nasa suka tafi hanyar fita. Juya Ahmad ya ce, "Sai ki fito in kin gama zaman." Yana gama faɗin haka ya ƙarasa ficewa. Hannu ta sanya ta share zafafan hawayen da suka zubo mata a karo na barkatai. Sai ta shiga motar ya ja suka tafi. Suna zuwa asibitin aka karɓe ta tare da bata taimakon gaggawa. Kana suka tsaida zubar jinin. Cikin ikon Allah cikin na nan, sai dai yana cikin hatsari, dole su kula da shi yanda ya kamata, don in dai ba haka ba za su iya rasa shi koyaushe, cewar dakta yana kallon Ahmad. Kai Ahmad ya girgiza cike da takaici ya ce, "Dakta, wannan da kake gani ba ƙaramar munafuka ba ce, domin ita da kanta ta yi yunƙurin zubar da cikinta." Kallon mamaki dakta ya masa kafin ya ce.
Kallon mamaki dakta ya masa kafin ya ce, "Amma mu a bincikenmu da muka yi ba mu ga wata alamar magani da ta sha ba domin ta zubar da cikin. Hasali ma hakan ya faru ne ta dalilin faɗuwa ko duka ko kuma ta bugu da wani abu." Cike da takaici Sukaina ta ɗago kai ta ce, "Wallahi ƙazafi ya yi min, amma ban yi ƙunƙurin zubar da cikina ba. Hasali ma ina son sa fiye da kaina." Cikin rawar murya ta ƙarasa cewar matarsa ce ta yi masa duka. A cewarta sai ta zubar da ciki. Wani kallon tsana Ahmad ya watsa mata kafin ya ce, "Wato annamimancin naki ya kai haka ko?" Rai a ɓace dakta ya ɗaga masa hannu wanda aƙalla shekarunsa za su kai 60 ya ce, "Bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka zalunci baiwarsa domin ka ga tana ƙarƙashin ka. Ta ya matarka za ta yi mata haka amma ba za ka ɗauki mataki ba, sai dai ma ka bi ta da sharri?" Shiru Ahmad ya yi ba tare da ya ce komai ba. Hakan dai ya sake tabbatarwa da dakta cewar ba shi da gaskiya. Faɗa dakta ya masa sosai kafin ya ce, "Kuma in suka sake yi mata hakan za su haɗu a hukumar haƙƙin kare mata." Cike da farin ciki Sukaina ta yi masa godiya, shi kuwa Ahmad ficewa ya ba tare da ya ce da ita komai ba. Bayansa Suki ta bi a jikin mota ta hango shi jingine yana jifanta da kallo. Sai da hanjin cikinta ya kaɗa amma ta daure ta ƙarasa. Cikin hargagi da faɗa yake cewa, "Ai sai ki koma gurinsa tunda ke munafuka ce ba a sirri da ke. Uban me ya kawo ki wajena? Ai da sai ki je ki bi ta tunda yanzu zai kai ni wajen hukumar kare haƙƙin mata, ba wai sai na sake yi miki komai ba. Idan kuka yi hakan zai tabbatar min da cewa kun cika ƴan halak kuma da gaske kuke yi." Ya ƙara shi a fusace don har cikin ransa yake jin takaicin cin mutuncin da mutumin nan ya masa. Hakika ba don ya ci darajar furfura ba da sai ya tsula masa rashin mutuncin da har ya mutu ba zai manta da shi ba. Banza ta yi masa don wani mugun haushi yake bata. Ba tare da ta tanka masa ba ta jingina bayanta da jikin motar, jin kafafunta sun gaji da tsayuwar. A kubule ta ce, "Ke don ubanki ni sa'an ki ne da zan yi miki magana kina ji na ki yi min banza?" Ya faɗa yana zazzare mata idanuwansa. Idan motar nan da ke wajen ya amsa, to ita ma ta amsa masa. Wannan shirin da ta yi ba ƙaramin ƙona mai zuciya ya ba, haƙiƙa yarinyar nan ta ga gadon baccinsa. Bacin haka yaushe zai mata magana ta yi masa banza? A fusace ya sanyo hannu a cikin aljihun wandonsa ya ciro 500 ya wurga mata tare da cewa, "Ki ɗauka ki biya kuɗin transport ki wuce gidanku, in ya so daga nan sai ki wuce ku je ku kai ni wajen kare haƙƙin ke da sabon ubanki." Yana gama faɗin haka ya shiga motarsa ba tare da ya jira jin abin da za ta ce ba. Kana ya bule ta da ƙurar motarsa ya bar wajen. Murmushin takaici ta yi a lokacin da motarsa ta ɓace mata, ko da a mafarki ba ta taɓa zaton irin wannan wulaƙancin daga wajen Ahmad ba. Da sauri ta sanya hannu ta share hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Jiki a mace ta fara tafiya har ta fice daga cikin harabar asibitin, yayin da zuciyar da ke yi mata sake-sake kan ta wuce gidansu, yayin da wata zuciya ke cewa ta koma gidansa. Cikin ikon Allah tana fitowa ta samu a daidaita. Tararsa ta yi tare da sanar masa da cewa bayan driving school zai kai ta. Kai ɗan acaɓa ya jinjina mata tare da faɗa mata yadda za ta biya shi. Ba musu ta amince, da bismillah ta shiga, shi kuma ya tayar suka tafi. Tafiya minti 30 ya kai su unguwar har ƙofar gida mai adaidaitan ya sauke ta kafin ya sallame shi. Juyawar da za ta yi ta hango motar Ahmad ya kutsa kai cikin unguwar. Ta yi mamaki ganin ta riga sa ƙarasowa, da alama ya tsaya wani wajen ne. Cikin sauri ta ƙarasa shigewa cikin gidan har tana haɗawa da gudu don kar ya cin mata. Da kallon Baba mai gadi ya bi ta cike da tausayi, yayin da zuciyar ke tunanin ya aka yi ta dawo ita kaɗai. Ƙarar hon da aka yi masa da ƙarfi ne ya sanya shi saurin miƙewa. Direct sashen ta ta wuce da gudu, tana shiga ta danna wa ƙofar key ta bar sa a jiki. Tana ta kana ta wuce bedroom ɗinta ta kwanta tana mai da numfashi. Ko gama fakin bai yi ba ya fito a matuƙar fusace ya nufi sashen ta yana murɗawa ya ji a rufe. Cikin takaici ya daki ƙofar da ƙarfi sai da ta tsorata da yanda yake bugun ƙofar da ƙarfin gaske kamar zai karya ta. Haƙiƙa ba don ƙofofin masu kyau ba ne da nagarta da ya karya su.
Duka tana jin yadda yake kiranta cikin hargagi, hakan bai sa ta motsa ba bare ta amsa masa. A fili ta furta, "In ka gaji zaka tafi." Cikin hargagi da tsawa ta jiyo muryarsa a karo na barkatai yana cewa, "Wallahi Sukainat, idan baki buɗe ɗakin nan ba kika bari na ɓalla ƙofar nan sai na shigo, sai kin gwammace kiɗa da karatu." Banza ta yi masa, sai ma bedroom ɗinta da ta nufa ta yi kwanciyarta tana mai cewa, "In ka gaji da tsayuwa ka koma, ai jarababbe kawai." Jin an dafa kafaɗarsa ne ya sanya shi juyowa a matuƙar hasale. Nadiya ya gani a tsaye ta kafe sa da ƙananun idanuwanta, cikin tuhuma take kallon su kafin ta ce, "Me kake nema a nan?" Kwafa ya ce, "Ni wannan yarinya za ta zo ta tozarta a cikin mutane." Maikun ya ƙarashe kamar zai yi kuka, da alama har yanzu yana jin takaicin abin da dakta ya faɗa masa. "Me ta yi maka?" Ta faɗa tana mai tsare sa da idanuwa a karo na biyu. Zazzafan hutu ya fesar daga bakinsa kafin ya shiga zayyane mata yadda suka yi da dakta da kuma yadda suka yi da Sukainat. Ba tare da ta ce da shi komai ba ta riƙe hannunsa suka bar wajen, domin tana ganin wani dama ta sake samu a kanta. Direct sashen ta nufa akan three seater ta zaunar da shi, kana ta zauna akan cinyarsa. Hannu ta sanya ta tsagalo wuyansa tare da haɗe bakin su waje ɗaya, sai ta yi kissing ɗinsa son ranta kafin ta janye bakinsa daga nata. Tana kallon yadda yake binta da wani mayataccen kallo. Kawar da kai ta yi daga kallonsa cikin ba da umarni ta ce, "Bana son ka yi mata magana akan abin da ya faru tsakaninku da za ta kai ƙararka wajen Baffa da zai zo ya yi maka ihu ba tare da ya tambaye ka ya ji ta bakinka ba. Don haka kafin ta ce za ta je ta shirya masa ƙarya da gaskiya, ina so kai ka riga ta." Numfashi ya yi cike da gamsuwa da kalamanta, a hankali ya ce, "To me zan ce da shi idan na kira sa? Ko kuma kina ganin zai yarda da magana ta ko da na kira sa? In kin san fushi yake da ni." Hararsa ta yi kana ta kwaɓe fuska ta ce, "Yanzu kai baka san me zaka ce ba idan ka kira shi?" Ta ƙara shi a ɗan fusace tana ƙoƙarin miƙewa daga jikinsa don ta lura akwai rainin hankali a cikin maganarsa. Da sauri ya janyo ta yana sakar mata da murmushi kafin ya ce, "Allah ya huci zuciyar sarauniyar mata, farin cikin raina, yanda kike so haka za a yi." Ya faɗa yana ciro waya daga aljihunsa. Lambar Alhaji Ahmad Alhaji Ali ya kirawo. Lokacin da ya kira, Alhaji Ali na shirin fita magariba. Cikin kiran Ahmad ya sa shi tsayawa yana kallon wayar cike da mamaki, kasancewar ba a riga da an shiga masalla ba. Kawai akwai sauran lokaci. Kallonsa matarsa mai suna Hajiya Bilki ta yi ta ce, "Alhaji, ka tsaya lafiya dai ko?" Murmushi ya ce, "Ahmad ya kira tun ranar da na je gidan na yi masa faɗa akan yayi adalci tsakanin matansa, rabon da ya kira ni sai yanzu yake nema na, ko me zai ce min oho." Kai Hajiya Bilki ta girgiza, "Wallahi Ahmad ya bani mamaki, ko da wasa aka ce zai aikata haka ba zan yadda ba, sai gashi ya shayar da mutane mamaki. Yaro nutsatstse mai hankali da sanin ya kamata, sai dai bai yi dacen mace ba." Har Alhaji ya buɗe baki zai yi magana ya fasa sakamakon kiran da ya sake shigowa wayarsa a karo na biyu. Kasancewar tuni kiran farko ya yanke. Da sallama Alhaji Ali ya ɗauka kana yana sauraron Ahmad da ke gaishe su. A daƙile ya amsa tare da tambayar sa ya lafiyar iyali. Amsawa da sunan lafiya ƙalau masha Allah Alhaji Ali ya ce. Shiru ya biyo baya kowane da tunanin da yake a ransa. Shi ko Alhaji Ali na tunanin kiran da ya masa a wannan lokacin dan ya lura da magana a bakinsa, sai da ya kasa furta komai. Yayin da Ahmad ke fargabar faɗa Baffa abin da ya shirya wa Sukaina dan bai san yadda zai amshi batun ba. Jin shirin yayi yawa ne ya sanya shi cewa Alhaji Ali cewa an jima sai an jima, tunda baka da abin faɗa ni zan je masallaci, ya faɗa yana ƙoƙarin kashe wayarsa. Zungurarsa Nadiya da ta yi ne ya sa shi shiga taitayinsa. Harara ta maka masa kamar idanuwanta za su sassako, kasancewar wayar a hands free take. Ta ji me Alhaji Ali ya faɗa. Jarumta ya aro a ransa ya ce, "Am dama Baffa," sai kuma ya shiru ya kasa ƙarasawa. "Tunda baka da abin faɗa sai an jima, ni zan je masallaci, in na dawo ma yi magana." Yana gama faɗin haka ya katse layin tare da yi wa matarsa sallama ya fice ya tafi masallaci yana surutun ɓata masa lokaci da Ahmad ya yi kan shirmensa. Gashi har an tada kabbarar sallah. A ɓangaren Ahmad kuwa kallo ya bi wayar da shi don ya yi zaton fiye da haka ma daga wajen baffan nasa, don ya san ya masa laifi. Yayin da takaici ya turnuƙe wa Nadiya maƙoshi jin har Alhaji Ali ya kashe wayar Ahmad bai faɗi abin da yake gabansa ba. Cikin sanyin jiki ya ce, "My queen." Hannu ta ɗaga masa a fusace ta ce, "Kar ka ce min komai saboda tsabar wulaƙanci da rainin hankali irin naka. Daman ka san ba sanar da shi zaka yi ba, zaka ɓata min lokaci don rainin wayo da tsagwaron cin mutunci."